Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Inuwar Rufaida, kashi na 30. Ya malam bai iya yin ko motsi ba don shi ma a mugun razana yake. Tunda ya buɗe idanunsa da suka firfito waje suka yi ja yana kallon ta bai motsa ba. A firgice ta damƙo ƙafafunsa tana tambayarsa me ɗan uwansa ya masa a duniya da zai saka masa da wannan baƙar muguntar. Kururuwar da ta yi ya isa ya sanar da kai ta kai ƙololuwa halin ɗimauta da rikita, don sosai ya malam ya ba ta mamaki ya kuma ƙure mata tunani. Ganin ta rikita tana gaggaya masa maganganu masu tsananin nauyi da raunana zuciya, ya sa shi ma ya ƙaƙalo dauriya ma zuciyarsa ya soma zaginta, yana daka mata tsawa yana cewa ita ma bai bar ta ba. A cewarsa yana gamawa da rayuwar Zaidu zai komo kan nata, sai ya tozarta su ya muzanta su, su ji zafin abin da ya ji da suka saka mahaifiyarsa ta sallame shi. Ya rinƙa zaginta yana dirin masifa akan zubar mai da maganin da ta yi, wanda tabbas ya ji matuƙar baƙin cikin faruwa hakan, don ko da ya sake wani ba zai yi tasiri ba, don a shekara sau ɗaya ake amfani da turaren tsabar ƙarfin sirrinsa. Kenan babu halin ya ƙara ɗaukar mataki cikin gaggawa, dole sai ya jira wata shekarar ta zagayo. Ji yake tamkar ya shaƙe Hadiza ya kai ta har lahira. A zuciya yake kallon ta yana huci Umma, amma bata fasa ba, tana ta jefo masa nan nauyin kalamai wanda komai bushewar zuciyarsa sai da suka tsaga shi. Suka shiga suna masa zugi da ciwo. Ta zama ta yi dirshan a ƙasa a gabansa, tsabar ranta ya ɓaci don abin da take gudu shi ya soma afkuwa da su. Ta soma fidda abubuwan da ke zuciyarta game da shi, tana bayyana masa cewa ta tsani zaman gidansa, ta ce masa saboda kwanciyar hankali da martabar rayuwar 'ya'yanta kawai take zama da shi, ba wai don ya isa ba. Ta ce ta gwammaci ta yi karuwanci ta biya shi kuɗin bashin maganin da yake bin Yakumbo a kan zaman aurensa. Ta rinƙa kuka da zuciyarta tana cewa tana nadama da baƙin cikin kasancewarsa uba ga 'ya'yanta. Tsantsar tsanar da take mai kawai take bayyana masa a furucinta, yanda hakan ya damu zuciyarsa matuƙa, domin kuwa ba zai taɓa iya rabuwa da Hadiza ba, don kaf cikin matayen da ya aura babu wacce ta taɓa shiga ransa ta samu matsuguni da daraja in ba Hadiza ba. A ransa yana matuƙar ƙaunar Hadiza, yana matuƙar son irin son da bai ma son kowa face ita. Shi dai ya san ko mutuwa Hadiza za ta yi da tsanarsa sai dai ta mutu a ɗakinsa, amma ba zai taɓa iya rabuwa da Hadiza a rayuwarsa ba. Shi ya sa ma a yanzu da yake sauraron munanan kalamanta na tsana da take fesa masa a ran shi ya shiga jin kamar wuta ake watsowa wa gangar jikinsa ana ƙona shi. Umma Hadiza kuwa ba a ma cikin hayyacinta take ba, sai maganganunta kawai take yi, tana ce masa ga ta ta dawo masa sai ya kashe ta ya raba ta da 'ya'yanta, ya raba ta da Rufaida a lokacin da take buƙatar ta matuƙa. Ta ce malam ka cuci Rufaida, ka mata auren dole, ka ɗora mata ƙaddarar kashe mijinta, ka muzanta rayuwarta. Malam tsakanina da kai har mutuwa ba zan yafe maka ba. Allah ya isa min, Allah ya saka Rufaida da sauran 'ya'yana. Wani irin danƙo ya shakure mata wuya ya shiga dukanta yana ƙwallo da ita har suka shiga ɗaki, ya bi ya jefa ta akan gadonsa ya kulle ƙofar ɗakin da mukulli. Daga ƙofar gida kuwa 'yan gulma ne maƙil waɗanda suka jiyo kururuwar Umma Hadiza, maza da mata sun kai su 10, duk an kasa kunne ana jin abin da suke faɗa. Kam kiftawa da bismillah har labari ya karaɗe anguwar kaf, sai da aka ji labarin cewa Rufaida 'yar gidan ya malam ta kashe mijinta. Wani irin hargitsatsen gurmi mai tada aka buɗe lungu da saƙo, Hirar da aka sunkuya ake yi kenan, sai dai rufin asiri irin na Ubangiji ya sa iya maganar kisan kawai suke ta riritawa, ba je ga sauran abubuwan da suka ji ba, don a ganin su mace ta kashe mijinta ai ba ƙaramin al'amari ba ne. A safiyar ranar haka ya malam ya sauke muguwar azabar jarabarsa da take ciccinsa a jikin Umma, ya mata kaca-kaca ya shiga lungu da saƙon jikinta yana mai huce haushin tsanar da ta ce tana masa. Babu gajiyawa sai da ya sauke duk wata niyyarsa wanda tamkar yau ya soma tarawar aure da ita. Sosai sosai ya huce a kanta kuwa, ko ƙwaƙƙwaran motsi ma kasa ta yi. Ya sa hannu yana tattaɓa fuskarta domin abin da ya mata ba ƙarami ba ne ba, ya tausaya mata shi ma, amma jahilci da girman kai ya sa ko sannu ba zai mata ba. Duk da haka ma a ransa cewa ya sai ya ci uban Hadiza, sai ya sa ta nadamar raina shi da ta yau, sai ya raunana mata zuciya. Duk wannan ruɗaɗɗiyar yanayin ya shiga bayi ya ɗoro wanka, ya daɗe yana wanka saboda wani sabuwar nutsuwa da yake darar masa, yana jin nutsuwa. Tabbas Hadiza mace ce, don kuwa bai taɓa jin akwai macen da za ta kasance kamar ta ba. Duk irin matayen da ya dinga aura. Sai da ya kammala wankansa bai jira uban kowa ba ya koma sashi inda ya same ta har yanzu a kwance cikin tsiraici tana ta kuka. Kallo ɗaya mata ya ɗauki kansa da zafin hakan a ran shi, amma sai ya basar ya ci gaba da abin da yake yi yana kammala shiryawa ya saka kai yana ja mata tsaki ya yi fitar waje. Umma da ke jin kamar ta haɗiye ranta ta mutu haka ta daddage ta koma sashenta ta nemi ruwan zafi ta shiga ciki. Kafin ka ce wani zagayowar rabin sa'a har ta soma jin daɗin jikinta cike da dauriya da jarumta irin na mata, ta warware cikin tunanin matakin da za ta ɗauka a rayuwarta ta nan gaba. Daga ta ɓangaren siyashe kuwa, tun da ya idar da sallar fajar daga masallaci bai dawo cikin gidan ba. Ya tsaya a masallaci jin yana ta karatun Alƙur'ani, wanda duk da kasala da ƙiwa da yake neman shigarsa ya hana shi komai bai hana shi ci gaba da aiwatar da karatunsa ba. Sai da ya karatu sosai sannan ya ɗan ji soma jin dama-dama, duk da dama still kanshi bai daina masa nauyi ba, a nan ma bai yi kuskuren komawa cikin gidansa ba. Jikin shi yana ta bashi cewa in har ya shiga ciki to tabbas kwanciya kawai zai yi. Da jallabiyarsa a jikinsa ya wuce direct sashen mahaifiyarsa. Da kyakkyawan sautin sallamarsa mai cike da nutsuwa da kamala ya kuso kansa ciki yana mai kalmashi idanunsa da mamakin abin da ya tarar da ita tana yi. Ɗan murmushin gefen baki ya saki yana mai kaɗa kansa, wato har yau Hajiya ba za ta daina bashi mamaki ba. Ita kuwa tunda ta ɗago ido ta kalle shi ba ta ƙara kallon ko ina ba, ta ci gaba da abin da take yi har ya ƙaraso dab da ita ya rusuna. "Kin tashi lafiya, mama?" "Lafiya kalau, alhamdulillah," ta ce tana mai sauke wani nauyin ajiyar zuciya, fuskar ta tamkar babu abin da yake damunta. Allon rubutun da ta gama wankewa ta ɗaga ta yi da shi can gefe, ta jingina shi da kujera, ta wada da ƙur'aninta duk ta kau da su. Ruwan rubutun ne a cikin kwanon shan da ke gabanta, komai za ta yi da shi oho, ya Sheik da yi binta yake yi da ido. Tana ɗan tofe-tofenta, ya san yanzu haka yana tsoma mata baki cikin lamarin, za ta ce masa ya mata shiru don bai san komai ba. A kullum a cikin alfahari take da ahalinta da kuma gidan da ta fito a matsayinta na 'yar gidan malamai, jikar malamai, wanda kusan kaf zuri'ar mahaifinta da mahaifiyarta malamai ne. Don haka babu wani abin da bata iya ba ko ta sani game da malanta. Duba da ita kanta malamin zaure ta soma aura, wanda zamanta a gidan shi kawo ya sa ta ta iya abubuwa, kuma ta san ta bambance gaskiya tsakanin malamai masu yin sa tsakani da Allah da masu saka son zuciya da asiri. Shi ya sa ma take ganin kamar a duniya babu wanda zai kai ta sanin halin ɗanta Bukar.
Don kowa kwatankwacin halayyarsa kaɗan ne, babu abin da na mahaifinsa marigayi Malam Ahmadu. Shi yasa tun da ya fita jiya cikin fushi ta sama hankalinta bai kwanta a kan shi ba. So bayan ta idda sallolinta ta fidda tsohon ajiya, ita ma ta iya rubuce-rubucenta da niyyar za ta sha ta ba wa ɗanta Zaidu ya sha. Yau ko ya ƙi Allah sai shi dan ya shek bai yadda da irin abin su na malantan nan ba, shi dai ya fi gane asibiti ko da san bai cika son shan wani ruwan rubutu ba. Bayan gaisawar da suke da su take ce mai ya kamata shi ma ya wuce can Abuja ya ga ya ake ciki da Sajiya Gwaggo, kar su ce ta ajiye shi akan damuwar jikokinta. Murmushi kawai ya ce insha Allah zai je ɗin. Sai ta kafe shi da ido ganin yadda yake magana yana ɗan yatsa na fuska alamar kanshi. Ƙanshin har yanzu wani abu na damunsa. Ya ce ke mama yaushe kenan za ki taho? Na ɗauka tare za mu wuce da ke. Tana lura da shi sosai ta ce ina Zaidu? Ai ku tafi can kawai, in ka ga na bar garin nan to komi ya daidaita a rayuwar Rufaida ne. Don waɗancan kan ban san su ba, jikata ce damuwata, ko ya ma suke ciki oho. Tsaki ta ja cikin mita ta ce a ce mutum tsabar ya kashe zuciyarsa ba zai ma iya siyar 'yar waya a hannunsa ana kiran shi ana jin abin da ke tafiya ba. Zaidu, ko ka taɓa ganin hannun Hadiza da wayar salula? Ni dai ban taɓa gani ba. Kuma duk wannan laifinta ne. A bar Bukar da jahilci amma shi ba matsiyaci ba ne ai. Ya Shek ya ce mama kamar tana da waya fa. Cikin yar masifa ta jiyo tana to daman kana sana ka bar ni ina ta kumfar baki. Wayar ta tararumo ta miƙa masa tana miƙewa, saka min lambar ta nan. Bai mata musu ba ya amsa lalubar a jihun jallabiyarsa ya jin ashe bai fito da wayar ba, ya fita sauri gudun kar ya rasa sallah. A take ya maido mata wayar yana cewa mama ki bari in na fito zan kawo miki, kamar ban fito da wayar ba. Karɓar wayar ta yi tana mita. Ni kam ma mai ruwana da Hadiza da ake min rowar lambar ta, ba don jika ta Rufaida ba ma ina ruwana da wata Hadiza. Jingina kan da ya ya yi a raunane ya sa ta katse maganar cikin sauri ta bi shi da ido. Sam ba ta fahimci yanayinsa ba fa, sai ta shiru can dai ta ce, kai Zaidu, wai me haka kake narke min kamar wani sabon ciki? Kamar mai sabon ciki, in ce dai ba sabon matsalar Bukar ka ɗauko za ka yafa min ba. Zaidu ka fa kiyaye ni, ka ɗauka ban fahimce ka ba ne? Anya Zaidu ka ma rintsa jiya kuwa? To ya na ga idanuwanka sun yi wani ciki-ciki, ka ɗauko damuwar banza ka ɗora a zuciyarka. To kai ma sai ka kashe kanka tunda ba jina kake yi ba. Da sauri cikin dauriya ya ce a'a mama wallahi ba haka ba ne. Tunda kin ce ba ki son maganar yaya Bukar insha Allah ba zan kawo miki ba. Ni damuwa ta Rufaida ce. Wai na ga ba lafiya take da shi ba shine na ce. To ya za a yi da ita kenan? Cike da ‘yar hasala ta ce oho musu, ni dai na haɗa ta da uwarta. Kun ɗauka ko ban san abin da nake yi ba ne? Na yi hakan ne don na ga ko Hadiza tana da sauran hankali. Ni na haifi Bukar, dukan ku ba za ku iya gaya min abin da Bukar zai iya aikatawa ba. Wato shi jahilin mutum ya fi kowa gudun abin da zai rage masa kimarsa a idon mutane. Na san Bukar ba zai taɓa yarda Hadiza ta shiga masa gidansa tare da Rufaida ba. Ni kuma burina kenan. Na yi hakan ne saboda Hadiza ta shiga hankalinta, ta zaɓi 'yarta Rufaida ta rabu da Bukar. Zaidu ina matuƙar tausayawa rayuwar 'yar nan Hadiza, ga shi ba ta da wani gata, banda azaba babu abin da Bukar yake gana mata a tarayyarsu. Ita tsohuwar nata ma duk talauci da ciwo ya nakasa ta, ba mai iya karɓar ma Hadiza 'yancinta sai 'yarta Rufaida. Na yi musu korar kare ne sabida ta yi zuciya ta rabu da shi na har abada, ita ma ai ta cancanci ta je ta kula da kanta. Zaman gidansa zaman aljanna ne ko me? In har ta yi min haka nan ne zan iya kulawa da jikata Rufaida a cikin sauƙi ba tare da na ma haɗu da jarabar Bukar ba. Wallahi sai dai ya ji ana yi wai kunu a wani gida. Nan gaba in Hadiza ta samu miji ta yi aure.
Na san ba za ta hana ni ɗauko Rufaida gabana ba, yarinyar nan ta zo ta huta. Dududu shekarun Rufaida nawa ne? Bai fa ce min 16 fa fa. Shukura a nan sai da aka haife ta kafin aka haifi Rufaida, kaga ai da sauranta. Duk karatun da take so in ta dawo gabana sai ta yi shi. Kamun ta ƙara girma kaɗan sai in aurar da ita. Insha Allah sai na ba Bukar mamaki, sai ya yi nadamar abin da ya aikata min. Ajiyar zuciya ya Sheikh yadda ke kallon bakinta tuntun ya sauke ya ce, Allah ya rufe asiri. Amma mama, ban so a ce kin yi sanadiyar kashe auren yaya Bukar ba. Aure fa sunnan ma'aiki mu ne sallallahu alaihi wasallam, wanda a ranar ƙarshe shi da kansa zai kasance a cikin alfahari da mu. Ban ce shawarwarinki ba su yi kyau ba, amma ni dai san ban ji daɗi ba da ya jawo mutuwar aure ba. Mama, ki tuna fa shaiɗan yakan yi matuƙar farin ciki akan haka. Na san dai Hadiza ba ta jin daɗin aurenta, amma ai ƙaddarar ta kenan. Wanda in har ta riƙe shi da imani sai ki ga Allah ya ɗau mata mataki a kan shi. Ni dai ba zan so a ce ke ce sanadiyar rasa auren Hadiza ba. Hajiya Mama da ke hararsa ta ce, eh, ai dama na san haka za ka ce, shi ya sa ma tun jiya na yi baris da ƙudiri ban saurare ka ba. Ni ma ai cewa ne ina son hakan ya afku, ba wai ce maka aka yi har ya afkun ba. Zaidu. Wato Zaidu, baka tashi yin wa'azi ba sai a kaina ko? Yo ni me na a nan dan na ce ina neman wa rayuwar Hadiza sauƙi? Za ka wani fara laƙa min tsiya kana haɗa ni da shi ɗan wai na kashe aure ko? O ni ya siya ka rufa min asiri, ba sai ma Hadizar ta yi wayo ba, ka san ta fa sauna ce. Ba na cire tsammanin Bukar bai yi kwanan bozo a kan 'yar nan ba. A ce mace san ba zuciya. Cikin sanyin murya ya Sheikh ya ce, insha Allah duk za a samu mafita. Ta ce to amin. Tana satar kallonsa da gefen ido, ganin yadda yake layi-layi ta san ba zai wuce ya ce mata zai koma can sashensa ba. Carab ta miƙe ta ce, jira na nan ina zuwa. Bata jira me zai ce ba ta wuce can cikin sauri tare da rubutunta. Kicin ta nufa da ta ajiye rubutun a kan tebul, ta isa gaban wani ƙatoton microwave ta ɗumama abincin da ta ci ɗazu ya saura, don yau ko bacci bata samu ta yi ba. So tuwon amala ne da miyar ewedu. Tana kammala zubawa ɗan plate ta ɗebo haɗaɗɗen miyar stew ɗinta da ya ji barkono, ƙamshin attaruhun duk ya bule ta da ke kan gas. Har yanzu shi ma da zafinsa nan fa ta yayyafa shi a kan tuwon tare da namomin kaji da yake ciki. Ta ɗauko wani ƙatoton wata flask da mug cup fari, ta buɗe flask ɗin ta juye rabin kunun da yake ciki yana fidda uban ƙamshin kayan citta. Kajiji da sauran tarkacen ruwan rubutun ta ɗauko ta juye a cikin kunun ta dama shi sosai, ya san sai da ya haɗe jikinsa da kunun za ka iya fahimtar hakan saboda yadda kunun ya so ya yi tsilulu. Oho dai ita bata damu ba dai a ranta ta ƙudiri cewa lallai Saidu Zaidu sai ya sha kununa. A ɗan ƙaramin tire ta yi serving ɗinsa, kankace kwabowar ta sako abu har ta sako abu da bata taɓa ganinsa ya yi ba, takan sa yana yi, wato tagumi. Ɗan kwaɓa bakinta ta yi tana tahowa da mamakin yanayinsa a ranta, tana isuwa gabansa ta ajiye tire ɗin ta ce, sai ka zauna ka ci abinci ai tunda ba kowa a gidan da zai yi baka abinci. Waɗancan masu aikin naku dama ba iyawa suka yi ba. Sai da na ce ma Jasmine ta tattara su kaf su je can Abuja, amma da ke kunnen ƙashi ne da ita sai ta kwashe su wani da ɗayar mai dafa musu jagwalgwalan ta bar ni da maman Abdul. Gyaran zamansa kawai ya yi a gaban abincin yana jin shirmanta don ya san bai isa ya ce mata ba zai ci ba. Alhalin ko kaɗan bai jin sha'awar abinci don ba ƙaramin ciwon kai da bugun zuciya yake fama da shi ba. A yanzu babu abin da yake bashi kamar kansa. Sanin komin ƙanƙantar ciwo yakan iya yin addu'a ya shafa a wajen. Amma yau sai ya ga ya kasa yin hakan gaba ɗaya. Wani irin mugun azabar gajiya da kasala sun gama nakasa masa zuciyarsa Ta ciki wanda kwata-kwata bai san silarsa ba. A rayuwa yakan shiga wahala da ya ci uban na jiya, shi yasa bai ga dalilin da za a ce har jikin shi yana sacewa har haka ba. Sosai yanayinsa ya so ya dame shi a ransa gudun ma kar a ce masa wani ciwo ne, don shi mutum ne wanda bai san ciwo. Tunda mahaifinsa Alhaji Dikko ya ciwo a gabansa ya mutu, sai ya saka abin a ransa, shi sam bai son ya ga ana ciwo ko shi kansa ta kama shi. A hankali ya ɗau kofin kunun ya bismillah ya kurɓa, yana ta jin surutan mahaifiyarsa da baya ƙarewa, sai hirar Rufaida kawai take masa, tana ta faman tsara kalar rayuwar da za ta bata in ta dawo zama da ita. A yanzu haka burinta da zakuwarta bai fi ta ji an ce mata Hadiza ta aikata abin da take so ɗin ba. In har kuwa Hadiza ta rabu da auren Bukar, da ko ita nan da za ta iya ba ta tallafin kuɗin ta tada rayuwarta ita ma. Ta ce dududu Hadiza nawa take, sai ba wani tsufa ta ba, za ka samu da kaɗan ma ta girmi Jasmine in an bincika. Wani cak ta ɗauke hirar ganin ko kurɓa biyu masu kyau bai yi ba ya ajiye kwaf ɗin. Ta juyo a tsuma tana rararsa. Wai me haka Zaidu? Ya ce mama wallahi ba na jin daɗi ne. Ta ce a'a, fito dai ka faɗi gaskiya. Jasmine ta fi ni iya abinci. Shi yasa in na baka nawa kake cin shi kamar kana tauna kashi. Bai ce mata uffam ba, ya ‘yar dariya, abinci ya ƙara jawowa gabansa yana ta kallon abincin. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, kwana lafiya.